Ƙasar Rasha ta yi gwajin wani hatsabibin makami mai linzami da ke da ƙarfin harba makamin nukiliya tare da ƙarfin kaucewa duk wani tsarin tsaron sararin samaniya. Babban janar ɗin sojin Rasha, Valery Gerasimov, ya faɗa wa Putin cewa makamin yana da ƙarfin tafiya a sararin samaniya ta tsawon kilomita 14,000. A gwajin da aka yi wa makamin a ranar 21 ga watan Oktoba, a cewar Janar Valery, makamin ya shafe awanni 15 a sararin samaniya.
Рассмотрим текущую обстановку
Putin sanye da kayan yaƙi na soji a ɗakin taron tattaunawa da lura da yaƙi na Ukraine ya ce makamin na musamman ne kuma babu wanda yake da irin shi a duniya.
в зоне специальной военной операции. Российскими вооруженными силами была проведена тренировка стратегических
Shugaban na Rasha ya ƙara da cewa wani ƙwararren masanin kimiyya a ƙasar ya taɓa faɗa masa cewa samar da wannan hatsabibin makami abu ne da ba lalle ya yiwu ba, amma sai gashi ya tabbata a halin yanzu.
Я попросил начальника генерального штаба доложить еще об одном событии, я так упомянул о нем в своем вступительном слове. Речь идет о испытании крылатой ракеты неограниченной дальности «Буревестник» с ядерной энергетической установкой.
To sai dai a wannan tattaunawa Putin ya faɗa wa Janar Valery cewa ya kamata a shirya wurare da za a rarraba makaman domin adanawa.
Насколько я понимаю, и хотел
Ƙasashen Rasha da Amurka dai su ne suka mallaki kashi 87 na makamin nukiliya da ake da shi a duniya. Rasha dai ta mallaki makamin nukiliya guda 5,459, yayin da Amurka ta mallaki 5,177, kamar yadda wasu alƙalman masana kimiyya a Amurka suka tabbatar.
Применения и начать готовить инфраструктуру для размещения.